Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da ma'aikatan ministan cikin gida, inda babban sakatare janar na ma'aikatar Sama'ila Idi Danbuzu ya jagoranci wani taro da ya haɗa mayan daraktocin ma'aikatar, inda suka tattauna akan alƙiblan nan da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman ya ɗora ma'aikatar, wato lettre de mission a turance a taƙaice. To bayan an kammala wannan taro, abokan aikin mu sun tattauna da sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gidan Sama'ila Idi Danbuzun domin jin abin da suka yi bayani a kai.
A cikin wannan tahiya ne aka bamu wannan kundin da muke ce ma lettre de mission da harshen Faransanci. A cikin shi akwai wato marabba'i guda 11 wanda aka azama ministan mu don ka aiki bisa gare su. Su ne wato fanni-fanni da suka shahi tahiyar ƙasa, wato kaman wato sai mu ce marabba'i 11, point 11 aka ba a cikin lettre wannan mission. To da aka ba da wannan lettre de mission, mahimmancinta ita ce mu a matsayinmu na magatakarda, don a matsayinmu aussi na ministère de l'Intérieur, mu tattara duk waɗanda makarrabanmu, su ne daraktoci généraux da kuma direktoci na abin da ake ce ma na ƙasa gare su, da kuma sauran magabata da muke da na sauran services rattachés, mu gamu nan wurin ministère mu abin da ake ce ma wato zakaran gwajin dahi, mu tsaya tsakaninmu da mu da junanmu, mu dibi wannan nauyi da gwamnati ya azama ministanmu, yaya za mu kawo ƙarfin gwiwa saboda aiki ya tai daidai, mu mu yi namu wato aiki yadda ya kamata mu yi shi ta huska abin da ake ce ma décentralisation ne, cin gashin kai da kai, ta huska kwanciyar hankalin ƙasa ne, ta huska wato abin da ake ce ma frontière, iyakoki ne na ƙasanmu, ko kuma ta huska muhalli ne, aménagement du territoire, ko kuma ta huska association da ONG ne, wato waɗanga ƙungiyoyi da muke da dubbai da dubbai cikin ƙasar Niger. Duk mu gani yaya ya kamata ministère kinmu ya kama wannan aiki gadan-gadan, tun da nashi ne, shi aka ba wannan matsayi, don kuma kama shi don saboda aiki ya yi daidai kuma buƙata ta biya, 'yan Niger su gani ga ƙasa. Ikon yau ya bambanta da ikon jiya ta kowane fanni, mutane su ga alherin da abin ya kawo, wagga tahiya ta kawo. To shine ma'anar wannan. Shine don ka muka ga mu nan wurin tsakaninmu mu yi abin da muke ce ma travail technique. Nan wurin zance ne na mu tsaya a hankalce, mu dibi wannan magana ta shugaban ƙasa, wannan takarda ta shugaban ƙasa, mu yi mata filla-filla kuma mu gane mu juna mu, sannan mu yi tsari na aiki har zuwa jihohi da zuwa département département, wannan aiki ya kai can wurin inda ya kamata ya kai, har ya kai zuwa ga commune.
Babbar ƙungiyar 'yan makaranta na ƙasar nan USN reshen jihar Yamai ta yi wani taro a ranar yau ɗin nan, inda ta yi nazari akan halin da ake ciki a cikin ƙasar nan. A ƙarshen wannan taro, ƙungiyar ta fitar da sanarwa domin kawo goyon bayan ta ga sabbin magabatan ƙasar nan, sannan kuma ta yi kira ga 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su rage farashin kayayyakin masarufi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga shugabannin ƙungiyar ta USN reshen jihar Yamai ya yi wa manema labarai ɗazu-ɗazun nan.
Section lycée ta collège tana félicitant waɗannan ƙungiyar ɗin ta CNSP da wannan ƙoƙarin da suke nan ga yi rana da dare don saboda su gani sun samu sun sa mutanen Niger cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Baicin wannan, section lycée collège suna tambaya ga waɗannan commerçant kin waɗanda ke saidawa da saisuwa da su yi ƙoƙari su dibi Allah, su dibi Annabi, su samu su rage muna kuɗi na sayan abinci ko don saboda wannan watan na azumi da muke ciki.
Kamfanin Hajji da Umara na Alhidaya ya kira wani taron manema labarai shi ma ɗin a ranar yau domin yin tsokaci akan matsalolin da ake cin karo da su wajen neman visa ta zuwa Umara. Ko da yake shugabannin kamfanin sun ce wannan matsala ya zuwa yanzu dai bata shafi kamfanin nasu na Alhidaya ba. Ga rahoton da Bizu Bubakar ya haɗa muna dangane da wannan zance.
Dangance da matsalolin da aka fuskanta ne wajen samun visa ta umura a bana, kamfanin aikin hajji da umura na Alhidaya ya kira wannan taron manema labarai domin kwantar da hankalin maniyyata waɗanda suka rubuta sunayensu a kamfanin saboda zuwa umura ta wannan wata na Ramadana. A cikin bayanin da ta yi, shugabar kamfanin Hajiya Baraka ta jinjina ma hukumomin ƙasar nan na CNSP da kuma magabatan hukumar tsara aikin hajji da umura ta COHO.
Shirye-shiryen buraguro, abinda za mu fara tahiya da shi shine visa.
To samun visa nan a cikin Nijar gaskiya ta yi wuya. Amma mu kamfanin Alhidaya sai mu ƙara ma Allah godiya, wanda a kowane lokaci idan an shiga cikin wani hali na aikin hajji, amma sai ya keɓe Alhidaya ya ɗora ta cikin jin daɗi. Lalle mutane na kuka, amma kamfanin Alhidaya, masha Allah tubarakallah, a yau dai ƙasar Nijar mu kaɗai ke buga visa. Wannan visa da muke bugawa kuma tana ɗan hutowa kaɗan kaɗan ne, muna bin ta kamar da yanda aka ba mu ikon mu yi ta. Menene ya kawo wannan matsala na rashin visa? A Nijar da kamfani takwas ne suke yin umara. Wannan kamfani takwas da suke yin umara, a yanzu wannan kamfani guda Alhidaya da muke yin wannan umaran, mun samu vizoji suna haɗawa. Sauran kamfani an yi tambaya matsalolin da ya sa vizoji ba su hutawa, ina tsammanin aka kwatanta cewa communication, kamar rishin magana tsakanin kamfani da ejoji a cikin Makka. Tunda bara war haka in kuna tune, dukkan alhazan da za su tahiya umara war haka tuni mun kare aikin umara. Amma bana mu kamfaninmu daga can Makka ya ce muna kan mu buga vizoji da wuri, a ɗan dakata. Muka bi umarnin shi ko ban buga ba. Mai sauran kamfani ina tsammanin ba a faɗi musu ba, aka buga vizoji da wuri, don ka suka buga kuma a lokacin nan ne aka cire musu aikin hajji daga can Makka. To mu alhamdulillah dai, mu dai masha Allah tubarakallah, muna ga buga visa. Sai dai mu yi roƙon Allah wannan jaraba ta zo cikin duniya gaba ɗaya, tun da ba Nijar kaɗai ba ne, maƙwabtanmu nan kusa ma akwai mutane da ba su da visa, ƙasashe da ba su da visa. Mai alhamdulillah dai ana ga tahiya kaɗan kaɗan, amma abun dai ba daɗi. Sai mu yi fata waɗanda suka samu suka shiga su yi ma ƙasar Nijar addu'a, su yi ma ƙasa gaba ɗaya addu'a don saboda a samu huta. Wannan matsalolin visa da ya zo kuma sai ya kawo visa suka yi tsada. A yanzu dai a Nijar idan kana so ka samu visa sai ka sa wajen jaka 250. A da jaka 100, 150 muke buga tun daga Makka, amma yanzu tun daga Makka ma tana hoto mana jaka 250, saboda kowa ya san matsalolin da aka shiga na rashin visa, ga ɗakuna an kama, otal an kama, kuma gashi ba mutane suke shiga, jirgi an biya tiket kun mutane ba su tahiya. Wannan ne yasa ya kawo aka kawo aka duba aka gani kakane za a yi a samu mafita. Daga can ma sai suka ƙara kuɗin visa saboda su samu ɗakunan da suka ɗauka da za su bamu a rage asara cikin shi. Sai mu fata Allah ba mu ikon samun vizoji, kuma wa'anda ba su samu ba su yi haƙuri. Mu dai a nan kamfani Alhidaya insha Allah za su samu. Me za mu bi system a hankali a hankali kamar yadda ma abokan aikinmu daga can Saudiya suka gaya muna.
A ƙarshe, kamfanin aikin hajji da umura na Alhidaya, kamar yadda ya saba, ya ci alwashin faranta ran alhazan bana na umura da kuma masu niyyar sauke faralin aikin hajji a cikin sauƙi, kyaukyawar kula da kuma biyan buƙata.
To dai dangane da sha'anin addinin Musuluncin, kamar da muka saba kusan kowace shekara da zaran watan azumi ya kama, mukan yi muku hirarraki da bayanai ɗaya bayan ɗaya akan kyawawan halaye da ɗabi'un da ya kasance jama'a musulmi su mayar da hankali a kai. To dangane da haka ne a ranar yau ɗin nan muka tuntuɓi Sheikh Muhammadu Alhassan, wanda shi ma ɗin ya yi wa abokin aikin mu Abubakar ƙarin bayani dangane da muhimman ko kuma kyawawan halaye da ɗabi'un da suka kasance masu kyau ga musulmi ya riƙa yi a cikin wannan watan na Ramadan. Shak, bismillah.
Watan Ramadana wata ne mai albarka, mai daraja, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wata ne wace kamar garaɓasa ne ga musulmi, ana son ya ribace shi da ayyuka na ibada daban-daban. Da farko akwai abubuwan da malamai suka ce ana son mutum ya mai da hankali a kansu a cikin watan Ramadana mai albarka. Na daga ciki mutum ya yawaita tuba da neman gafara ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan kuma tuba da neman gafara tsakanin shi da mutane, ko da laifi ya shiga tsakanin shi da wani, ya zama a yafe ma juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin hadisai, Allah yana yin gafara ga bayan shi lokaci zuwa lokaci waɗanda ba sa shirka, sai dai waɗanda suke gaba da juna su babu su cikin gafarar Allah. So wannan yana nuna ayyukan ibadan mutum ba za su karɓu ba matuƙar dai shi da wani musulmi suna gaba ko akwai rashin jituwa tsakaninsu. So tuba tsakaninka da Allah da tuba tsakaninka da mutane, Wannan yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali gare su a cikin watan Ramadana. Sannan kuma mutum ya mai da hankali ga ayyuka na ibada na farilla, kama da salloli na farilla da shi kanshi azumin na farilla, mutum ya mai da hankali a kansu sosai. Annabi ya ce Allah mai girma ɗaukaka yana cewa a cikin hadisul qudusi, babu abin da nake so bawa na ya yi fiye da abin da na farlanta mishi. So mai da hankali ga ayyuka na ibada na farilla yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya yi a cikin wannan wata. Ya zo a hadisi da ake cewa Annabi yana cewa mutum ya yi aiki na farilla a cikin watan Ramadana, kamar sallah ta farilla ko wani abu na farilla, to kamar ya yi su 70 ne a wajen Ramadana. So mutum ya mai da hankali akan ayyuka na farilla, ya kula da salloli a cikin lokutansu da sauransu. Abu na uku, mutum ya kula da shi azumin kanshi, ya san cewa azumin nan fa ba kaɗai mutum ya kame bakin shi daga ci da sha ne ba, akwai dokoki da hukunce-hukuncen da suka hau shi. Ya kamata mutum ya azumtar da harshen shi, ya azumtar da kunnuwan shi, ya azumtar da wato idanuwan shi. Ya zama ya daina kallon abin da bai halatta ya kalla ba, ya daina sauraron abin da bai halatta ya saurara ba, ya kuma daina wato furta kalmomin da ba su dace ba. Annabi ya ce duk wanda bai bar ƙarya ba da shaidun zur, ba ruwan Allah da yunwar da ya wuni da ita da kuma ƙishirwar da ya wuni da ita. So kame harshe daga abubuwan da ba su dace kamar ƙarya, annamimanci da gulma suna daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali a kansu, ya kiyaye su don suna iya ɓata mai azumi ko kuma su rage mai ladan azumi. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya kula da su, ya mai da hankali a kansu, salloli na nafila wa'anda ake yi a cikin watan Ramadana. Annabi ya ce duk wanda ya tsayi watan Ramadana da wa'annan salloli na nafila, to Allah ya zai gafarta mishi dukkanin zunuban shi da ya gabatar, matuƙar dai ya yi haka da imani da kuma neman lada. Wato ya yi haka da ikhlasi, ya yi haka kuma da ba da gaskiya ga Allah, sai Allah ya gafarta mishi zunuban shi. Annabi ya ce wanda ya sallah tare da liman sai da aka gama sallah tare da shi, to Allah mai girma da ɗaukaka zai rubuta mishi lada kamar ya kwana dare yana sallah sai da garin Allah ya waye. Sannan yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya mai da hankali a kan shi har yanzu cikin watan Ramadana, ciyarwa da sadaka. Annabi ya ce duk wanda ya baiwa wani musulmi mai azumi buɗe baki daidai da dabino ne ko makwarar ruwa guda, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta maka kwatankwacin ladar da aka rubuta mishi ba tare da an rage tashi ladar aka ƙara maka. Za a baka ladar shi irin ladar da aka bashi, a kuma wato baka irin ladar da kai ka samu a naka azumi. So wanda ya yi ma mutum 10 buɗe baki, to zai samu ladar azumin wato ini 11 kenan, haɗe da nashi sai ya zama ini 11. So ciyarwa da sadaka da kyauta da alheri suna daga cikin abubuwan da ake son mutum ya mai da hankali a kansu a cikin watan Ramadana mai albarka.
Sheikh Muhammadu Alhassan kenan wanda ya bayani dangane da kyawawan halaye da ɗabi'un da suka dace ga musulmi a cikin wannan watan na Ramadan. Yanzu kuma ga raskunan ayyukan da sojojinmu mazajen daga ke yi daga wannan jiha zuwa waccan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Mu soma da jihar Tilaberi, inda dangane da rundunar Almahaou da ke gudanar da ayyukanta a ranar Alhamis 7 ga wannan watan na Maris da marece, sojojinta yayin da suke aikinsu na yau da kullum don ba kasuwanni kariya su tabbatar da tsaro don a tafiyar da harkokin kasuwancin yadda ya kamata, sun kama wasu mutum huɗu a Mangaize waɗanda ba shakka ana zarginsa da haɗa baki da 'yan ta'adda. Wansa fake da safe, sojojin da ke aiki don samar da tsaro akan hanyar Walam zuwa Mangaize sun gano wani gungume wato obi ƙarƙashin wata gada da ke arewacin garin Walam. Nan dai sojojin sun yi amfani da hikimomi iri-iri domin lalata shi wannan obi ba tare da ya tashi ya yi wata illa ba. Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma kuma, a farkon mako sojojinta da ke sintiri akan hanyar Boni zuwa Makalondi, wasu 'yan ta'adda daga nesa sun tada wani bom wanda a jimilce ya yi sanadiyar sojoji biyar suka samu raunuka, waɗanda kuma nan take aka gaggauta aka kawo su Yamai domin yi musu maganin da ya dace. A ranar 7 ga watan Maris kin har ila yau da safe a kewayen Boni, sojojin da ke aiki a yankin sun saurari 'yan ta'adda suna waya tsakanin su.
To sauraron wayar da sojojin suka yi ta ba su damar gano wani ɗan ta'adda wanda shi ya shahara ne wajen ɗana bomb, kana kuma sun kama wasu kayayyakin shi da dama. Haka zalika, dangance da ƙoƙarin da sojojin ke yi na samar da tsaro a kasuwannin yankin, wasu sojojin da ke sintiri don samar da tsaro a kasuwar Yatakala da ke da tazarar kilomita 3 arewacin Wanzarbe sun mami wasu 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin zowa domin su gallaza ma jama'a farar hula. To bayan 'yan ta'addan sun ji tsoro sun gudu sun bar wasu moton su biyu da kuma sharjar guda. A ranar Juma'a 8 ga wannan watan na Maris da maraice, biyo bayan amfanin da suka yi da waɗansu bayanan sirri da suka samu da ke cewa an ga wani bom wanda 'yan ta'adda suka ɗana a kan wata 'yar ƙaramar hanya arewacin Wuri Gelago. Sojojin tare da rakiyar wasu abokan aikin su da suka kware ga abin da ya shafi bama-bamai sun je wurin. To amma sai dai sun fada cikin wani kwanton ɓauna da 'yan ta'addan suka yi musu. Duk da haka, jajircewa da sojojin suka yi ta ba su damar fatattakar 'yan ta'addan waɗanda suka gudu suka bar bindiga ɗaya aka karan set tare da sharjar ɗinta cike da harsasai da kuma wani moto ɗaya. Haka zalika, daga baya kuma sojojin suka yi nasarar kwance ita wannan bom ɗin ba tare da ta samu damar tashi ba. A cikin jihar Tawa, dangane da ayyukan da rundunar shara ke yi a ranar 7 ga watan Maris na wannan shekara ta 2024 da muke ciki, bayan sojojin sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun kama wani mutum a Talamses wanda ba shakka sosai da sosai ake zargin yana haɗa baki da 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutum an tabbatar da cewa shine yake kai ma 'yan ta'adda magungunan asibiti, sannan haka zalika yana yi musu magani ma idan sun samu raunuka. Binciken da aka yi a wajensa ya sa an gano allurai sereng sereng 25 da wasu magunguna buwat uku na Antalgex da Nistatin da kuma magungunan hana haihuwa, kana da allurai 26 na cimetidine da sauran magunguna da dama. A yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike domin tantance hakikanin gaskiyar ire-iren kayayyakin da ke ga wannan ɗan taliki. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, a cikin daren 7 zuwa safiyar 8 ga watan Maris, sojojin da ke Tabarkat yayin da suke sentiri wato patrouille sun gano wani kumshi a kewayen tasha ta Jado. Shi dai wannan kumshin yana kumshe da harsasai ne da kuma pistole PA automatic. A yankin gabacin ƙasar nan, musamman a cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a cikin wannan makon, dangane da ayyukansu na yau da kullum da suke yi, sojojin da ke gudanar da ayyukansu a wannan yanki sun samu nasarar kama wani mutum a Maine Soroa ɗauke da tarin kayayyakin gyaran moto wanda ake jin hakikan na 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Duk dai a Maine Ruwan, sojojin da ke bariyar bisa hanyar Zandar, yayin da suke binciken su na yau da kullum a cikin wata motar ɗaukar fasinja wato bis a taƙaice, sun kama wani mutum ɗauke da kuɗi miliyan 7 da jika 950 na sefa, sai dai dukkansu kuɗin jabo ne. Can zuwa gaba kuma, a ranar 7 ga watan Maris da maraice a Tumur, sojojin da ke aiki a yankin sun kama wasu mutane uku waɗanda suka shahara wajen sace mutane da yake jin hakikan suna haɗa baki ne da 'yan ƙungiyar Boko Haram, suna ɗauke da salula biyar. Duk dai a yankin na Tumur, waɗannan sojojin sun gudanar da wani bincike a cikin wata bukka inda suka samu bido biyar na isansu 'yan lita 25 biyar kowanne da yadi komple 10 na Boko Haram da buhu shida na hatsi da sauran kayayyaki barkatai da ake jin na 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. A jihar Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, biyo bayan amfanin da sojojinta suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu da ke cewa ana yawan ganin taruwar waɗansu mutane waɗanda ko kaɗan ba a yarda su ba tsakanin ƙarhe 5 zuwa ƙarhe 7 na safe na kowace rana a cikin wasu ramu da ke kusan Stade General Seyni Kountché da ke nan birnin Yamai ɗin. To sanin makamar aikin su da suka yi amfani da shi ya ba su damar girka wani tsari domin yin larwai ko bin salsala abin da ke faruwa a cikin daren, musamman cikin daren 6 zuwa safiyar 7 ga watan Maris. Wannan tsari da sojojin suka yi ya ba su damar kama waɗansu mutum biyu waɗanda ko kaɗan ba a yarda su ba, sannan kuma an kama ɗimbin kuɗi gare su da kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa, haka zalika da makamai na gargajiya da waɗansu kayayyaki barkatai. Ana dai ci gaba da gudanar da bincike a kansu domin tabbatar da hakikanin gaskiyar abin da suke yi da sauran mutanen da kuma ke cikin wannan gungu nasu. A share ɗaya kuma, yana da matuƙar muhimmanci a sanar da cewa sojojinmu mazajen daga a tsakiyar mako sun kai ma sojojin ƙasar Mali ɗauki yayin da suke gwabzawa da wani gungu na 'yan ta'adda a Labbezanga bisa iyakan Nijar da ƙasar Mali.
Shi dai wannan fada ya yi sanadiyar mutuwar sojan ƙasar Mali ɗaya, sannan wasu 13 sun samu raunuka. Wannan kai ɗauki da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi ma takwarorinsu na ƙasar ta Mali na nuna cewa hakikanin gaskiya aiki ƙudda kunna tafiya yadda ya kamata tsakanin ƙasashe uku mambobin ƙungiyar IOS. Kuma sojojin ƙasar ta Nijar na amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyarsu zuwa ga 'yan uwansu na ƙasar ta Mali, tare da fatan waɗanda suka samu raunukan Allah ya koro musu sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan suna tabbatar ma 'yan ƙasar ta Mali cewa a shirye suke ko gobe su kai musu ɗauki ko su mara musu baya dangane da duk wata arangama idan ta same su da 'yan ta'adda. Sannan dangane da ayyukan da ake yi don ƙarfafa mu'amala tsakanin sojoji da sauran jama'a talakawa farar hula, mu sanar da ku cewa sojojin sun shirya wata gayyar ba da jini kyauta domin a taimaka ma asibitin Filingué. Haka zalika sojojin sun rarraba kayayyakin abinci kyauta ga gidan marayu da ke garin Difa, wannan kuwa a jajibirin kamar watan Ramadan. Kenan ya ku 'yan ƙasa, kusan da cewa wannan jan aiki da sojojin na mazajen daga ke yi domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasa ba zai yiwu ba, dole sai kun ba da gudunmuwarku ta hanyar ba da bayanan sirri da ka iya taimaka ma sojojin su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Dalilin haka ne ma suka keɓe muku layi da kuke iya kira kyauta. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. To masu sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aiki da suka taimaka mu na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, a sha ruwa lafiya.